Shahararren jarumi Adam A. Zango ya samu nasarori a ƙarshen wannan shekara, ciki kuwa har da ziyartar ƙasar waje. Ƙasashen dai sun haɗa da Saudiyya da kuma ƙasar Qatar, haɗi da samun nasarar sakin fim ɗin Gwaska. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da nasarorin da Adam A. Zango ya samu a cikin wannan shekara da kuma ƙalubalen da ya fuskanta. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shahararren jarumi Adam A. Zango, ɗan wasan Hausa kuma mawaƙi duk a cikin masana'antar fim, ya samu nasarori da dama a ƙarshen wannan shekara ta 2024. Adam A. Zango ya samu nasarar sakin wani fim nashi mai suna Gwaska, kuma wanda ya ja hankalin al'umma. Fim ɗin dai al'umma sun yaba shi kasancewar akwai karantarwa da ilmantarwa a cikinsa. Fim ɗin Adam A. Zango na Gwaska fim ne wanda har yanzu a Hausa fim ba a samu wani fim ba mai ilmantarwa da karantarwa wanda ya kai shi. Adam A. Zango ya samu nasarar sakin sa a cikin wannan ƙarshen shekara, inda a hali yanzu ake ta haska shi a manhajar TikTok. Ta ɓangare ɗaya kuwa, duk a wannan ƙarshen shekarar Adam A. Zango ya samu ziyarar ƙasa mai tsarki, inda ya yi aikin umra. Kuma Adam A. Zango ya yi addu'o'i da ƙasar Najeriya da kuma kansa da masoyansa da iyalinsa. Wannan nasarar da Adam A. Zango ya samu gagarumar nasara ce, kasancewar babu wani fitaccen jarumi namiji na masana'antar Kannywood ko kuma harkar fim a Najeriya na Hausa wanda aka hanga a ƙasa mai tsarki daidai wannan lokaci. A nan dai Adam A. Zango ya samu nasarar wucewa ƙasar Qatar domin shaƙatawa da kuma hutun gajeren lokaci, kasancewar ya samu walwala da nishaɗi da kuma ɗimbin dukiya da a cikin wannan ƙarshen shekara. Adam A. Zango ya kasance mutum ne mai kirki, mai taimakon al'umma, wanda yake ɗauke da nauyin karatuttukan wasu marayu da dama, wanda a halin yanzu Allah ya kaddara tauraruwarsa ta ƙara haskawa sama da irin yadda take a baya. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka danna subscribe sannan ka yi liking. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.